بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Dalilai musamman abubuwan da suke ta faruwa a wannan sati marasa daɗi na maganar da wasu la'anannu, idan mun ce la'an masu aibata mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi la'ance su ba, Allah ne ya la'ance su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhinan. والذين يؤذون المؤمنين بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, kai sani haƙiƙa masu cutar da Allah, masu cutar da manzan Allah. Sai Allah ce wannan bari ka ji, la'anahumullah, Allah ya tsine musu, ya tsine musu fi duniya, a duniya, wal akhirah, ya kuma tsine musu a lahira. Sannan wa adda lahum azaban muhinan. Azaba kam jama'a akwai ma mai daraja? A azaba akwai mai daraja? To sai Allah ya ce wannan kam su azabar ma a mara darajar ma muhinan, a azabar ma muhinan, kaskantacciyar azaba aka tanada musu, kaskantacciyar azaba. Dan haka an tambayi Ibn al-Arabi al-Maliki, Allah ya ƙara masa yadda, aka ce wani ne yake aibata mahaifin manzon Allah, menene matsayin shi a wurin Allah? Ko me zaka ce akan mai aibata mahaifin manzon Allah? Sai ce abin da zan ce masa wannan la'antacce ne. Sai ce dalili, Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina yu'zu innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Sai ce wai kuma ba wata izaya da zaka yi wa manzon Allah kamar ka aibata mahaifan shi. To wannan abin da yake faruwa ya sanya sai ne wani tunani. Za mu ɗan dakatar da karatunmu domin mu gaba zaɓi su zama da wannan suna, ‘yan uwa musulmi, saboda abin da ya sa na zaɓi su ya zama da wannan suna, mu san annabinmu. Gaskiya al'umma, idan muka tsaya muka yi kula sosai, za mu fahimci da yawa yanzu al'umma ba su san waye annabi Muhammadu ba. Don haka suna buƙatar, zamanin da muke ciki yana buƙatar mu dawo da kawunan mu zero akan wane ne annabi Muhammad. Mu gina tubalin dawo mana da ruhin sanin wane ne manzon Allah kafin ma a san menene matsayin manzon Allah.
Dan shi matsayin manzan Allah ba zai sanu ba. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yurabu anhu natiqun bi fami. Ai falalar manzan Allah ba ta da iyaka, balle natiqun bi fami, mai iya furuci da harshe da baki ya iya iyakance ta, domin bakin yana da iyaka, mai bakin yana da iyaka, kalmomin da zai amfani da su suna da iyaka. Ya zatanka abu mai iyaka zai iya iyakance abu mara iyaka? Shi yasa ce fadla rasulillahi laysa lahu haddun, balle saboda mai iyaka ba zai iya iyakance abu mara iyaka ba. Daka ba maganan mu san darajojin manzon Allah ba ne. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala da ya tashi girmama al-Imam al-Bakri da salatin da yafi kowane salati a cikin salatai, sai ya bashi salatul fatihi. Menene kimar salatul fatihi? Da ya gama salatin sai ce Allah kai wa manzon Allah wannan salatin haƙƙa qadrihi wa miqdaril azim. To tunda haƙƙa qadrihi wa miqdaril azim, manzon Allah ba ya da iyaka, kadarin shi ba da iyaka, miqdarin shi ba da iyaka. Ta ya salatul fatihi zai da iyaka? Da haka ba muna so mu faɗa wa mutane iyakar darajar manzon Allah ba, ai ba ta da iyaka. A'a, mu san wane ne annabi Muhammadu tukuna. In muka san shi, to a lokacin in aka zo wani ya zo ce maka ka faɗi darajojin manzon Allah, menene iyakar inda Allah aji manzon Allah, zaka ce wallahi bai da iyaka. Amma yanzu ta kai wai musulmi zaka karanta masa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, sai ce wannan al'abayatu shirkiya ne, baitoci ne na shirka. Dan wai mai alburda ya ce manzan Allah falalan shi baya da iyaka, wai an wuce an ziga manzan Allah, an ittira'in annabi Muhammad. Subhanallah, mai maganan bai san manzan Allah ba. Wannan ta sanya na zaɓi mu ɗauki wani series na lakcoci, ƙila halka biyu, ƙila uku, ƙila biyar, ƙila 10, ya danganta. Zai zama duk litinin ɗin da muke karatu da duk laraba ko alhamis, wannan za mu yi. Mu dawo da kanmu zero akan wane ne annabi Muhammad, musamman zan Allah. Wasu masu kafan sadarwa sun yi wani shiri kusan malamanku. To dan har malamanmu suna da darajar da za a yi wani series dogo don musan malamanmu, yau al'ummar da muke ciki sun jahilci annabinmu. Akwai buƙata mu dawo mu san annabinmu. Da yawa har yanzu akwai waɗansu suna nan zaune sun miƙe ƙafa suna jira koko suna zato cewa manzon Allah annabi Muhammad ya zama mai daraja mai fifiko don wannan lambar da ake dangantawa zuwa gare shi ta annabta, ko don wannan lambar da ake dangantawa zuwa gare shi ta manzanci. Sai su ɗauka wannan lambobin ne suka ɗaga darajar manzan Allah. Shi ya sanya masu wannan makauniyar tunanin sai suke ganin a'a, tunda wannan lambar ce ta annabta da manzanci ta ɗaga shi, ashe da shi da annabi Ibrahim duk ɗaya ne, ashe da shi da annabi Musa duk ɗaya ne. Kai har ka ji wani a cikin su ya ɗaga baki yana cewa ai manzan Allah ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, dan haka yau in ka ce annabi Muhammad ya fi annabi Yunus, wai ka ma yi laifi. Har ka ji suna kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan aka busar ƙaho ni ne farkon tashi. Yace da na tashi daga kabarina sai in ga annabi Musa riƙe da qawa'ibul arsh. Sai ce ban sani ba ya riga ni tashi ne ko shi daman da aka yi busar mutuwa shi bai mutu ba. Sai su ɗauka wai wannan hadisin yana so ya yi muwazanar manzan Allah da annabi Musa, ƙila ma annabi Musa ya fi manzan Allah, wal iyadu billah. Sai ka ji idan an ce wa manzan Allah karimun, sai ce a annabi Yusuf ne karim ibn karim bin karimin, ko al-karim ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim. Shi annabi dan annabi jikan annabi dan jikan annabi. Sai su ɗauka wai wannan wata maziyya ce da falala ta annabi Yusuf wadda manzo Allah bai samu ba. Har ka ji idan an ce amaula ya khairal bariyati khaira man bihi yuhtada aw yuqtada bahajatan zaman, sai su ce ai khairul bariyati ai annabi Ibrahimu ne, tunda an zo an ce ya khairal bariyati a gaban manzo Allah, sai ce zaka Ibrahimu. Wallahi ban san manzon Allah ba. Ya khairal bariyati sai ce zaka Ibrahimu. Ai Ya nuna wa mai maganar baka san ni ba ne, shi yasa har kake tunanin ka ambace ni khairul bariyati. Matsayin Ibrahimu ne wannan, ni na wuce wannan wurin. To wannan dalilan yasa dole sai mun zo mun ɗauki duk wani abu da ake tunanin shine dalilin ɗaguwar manzon Allah a idan masu wancan tunanin, mu sauke musu tunani. A'a, duk abin da kaga ya ɗagu yayi daraja, ya ɗagu ne saboda manzon Allah ya rabu da abin, ba abin ba ne ya ɗaga manzon Allah. A'a, manzon Allah ya ɗaga abin. Don haka annabta da manzanci sun zama mafi ɗaukakar matsayi. Don me? Saboda Annabi Muhammadu da wannan lambar ya fito, annabi ne, manzo ne. Don haka wannan category na al'umma na annabta da manzanci sai ya zama shine mafi ɗaukakar matsayi da category. Kenan Annabi Muhammadu da malami ya fito ba annabi ba, da malamai sun fi annabawa. Da waliyi ya fito ba manzo ba, da waliyai sun fi manzanni. Kai, manzan Allah da mala'ika ne, to da mala'iku sun fi har annabawa. Amma yau shugaban mala'iku ga baki ɗaya shine Jibrilu alaihi salam. Ka san waye Jibrilu? Masinjan Annabi Muhammad. Shehu Ibrahim da yana yaban Madina, yana so ya faɗa maka menene Madina, wane gari ne Madina, sai ce ya ishe ka dai in aka ce shugaban mala'iku nan ya zo ya samu wani ɗan wuri ya zauna, ya samu wani wuri kamar office, ya zama ɗan aiken manzan. Madinatu Rasulillahi zalla Jibrilul Aminu. A nan aka ba shi appointment na aiki, a nan aka ba shi offer of appointment, ya zama muwazzaf, abin baiwa aiki a Madina, office ɗin shi yake, wa mustakhdaman, abin hidimtarwa, fi sha'ani man ja'a maktaman, cikin sha'anin wanda ya zamo shine cikamakin annabawa, Annabi Muhammad. Daka wanda yake gani annabta ta daga Annabi Muhammadu, sai mu ce masa a'a, Annabi Muhammadu ya daga annabta. Manzanci ya daga Annabi Muhammadu, sai mu ce masa a'a, manzanci, manzan Allah ya daga manzanci. To wannan ta sanya duka ina yin shimfiɗa akan abin da nake so mu fuskanta. Idan an fahimci gabatarwa ta, za a fahimci kulasar zancen shine duk wani abu da kaga yayi daraja, to yayi daraja ne gwargwadon alaƙar shi da Annabi Muhammad. Babu wani abu da sunanta daraja wadda Annabi ya ɗagu saboda wannan abu. To mu fara. Ban yi jocin komai ba, tunanin nan ya zo min yanzu jikin sallar magriba ne. Na ce ya kamata mu samar da wannan series ɗin saboda dalili, akwai inda nake son zuwa. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana yaban manzon Allah, yake cewa hani'an li Ibrahima laha hilaluhu hilalun ba da linnazirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi jaa Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Sai ce qad ikhtira min kulli al-awalimi asluhu kama ikhtira wa ikhtira li dhaka fi'alu. Yana faɗa mana cikin kasidar shi Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal ataya wa adnahu wa alahu. A ciki yake ce mana qad istafal Mustafa min Mustafan wasafan zal Mustafa wasfu min ajli qurbahu. Al Mustafa, qad istafa al Mustafa, Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu a matsayin zaɓaɓɓen shi, min Mustafan, daga wani zaɓaɓɓe, wasafa sai ya tsarkaka. Qad istafa al Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurbahu. Duk waɗanda suka ɗaukakan nan suka zama tsarkakakku da manzan Allah yake cewa Allah da ya tashi halitta sai ya zaɓi bani Adam, a cikin bani Adam sai ya zaɓi Larabawa, a Larabawa sai ya zaɓi Ƙuraishu, a Ƙuraishu sai ya zaɓi Banu Hashim, A Banu Hashim sai ya zaɓe ni. Sai manzo Allah ce fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Sai Shobran ya ce ka san me ya sanya waɗannan ɗan annabi ya ce masa, ya ce min khiyarin min khiyarin? Sai ce sun tsarkaka ne, sun zama zaɓaɓɓu based on kusancinsu da Annabi Muhammad. Gwargwadon yadda ka samu kusa da shi, gwargwadon yadda za ka zama abin da ka zama. To idan haka ne, sai mu ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi halitta kaf, a halittun Allah duka, wace halitta tafi girma a wurin Allah a jinsin halitta? Masha Allah, Malam Sadiq, ɗan Adam. Ya muka gane haka? Da nassin Alƙur'ani: walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad haqiqa karramna bani adama, mun girmama ɗan Adam. Girman Annabi Adam yayi reflecting tun lokacin da aka halicce shi. Kafin Allah ya halicci Annabi Adam, yana da mala'iku. Yayi ta ziga mana mala'ikun nan: la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'ikun nan nawa ai duk abin da kaga sunan shi sabo ba sa aikatawa. Abin da duk kaga sun aikata umarnin Allah ne, ba sa sabo. Sannan in ana maganar ibada, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Yusabbihuna, suna tasbihi da tsarkake Allah, al-laila dare dukkan shi, wan nahara da yini dukkan shi, 24 hours, there is no one minute, ba ko minti ɗaya mala'ika ba tasbihi yake ba. Allah ce la yafturun, ba sa yankewa daga barin tasbihi. Ai sun isa masu girma. Shi yasa lokacin da Allah ya ce wa iz qala Allahu wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna ya Rasulullah yayin da Ubangijinka Allah ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a bayan ƙasa, ko kuma a'a zan sanya khalifa mutlaqan a bayan ƙasa. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Allah muka faɗa ba, kai ka faɗa, ka tsarkake mu, ka mana taskiya. Amma ta yaya? Sai ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ba ku sani ba ne, ba ku sani ba ne. Menene sirri cikin halittar Adamu? Annabi Muhammad zai zama sayakunu aba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zai zama baban Annabi Muhammadu. Wa inni wa in kuntu buna adama suratan wa li fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. Amma mu sani wannan mala'ikun da Annabi Adamu ya iske suna yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba bautan Allah kenan ba? Da mala'iku da Annabi Adamu, izan wa aka fara halitta? Annabi Adamu ko mala'iku? Mala'iku. Ko mala'ikun nan bayin Allah ne ko ba bayin Allah ba? To a zahiri ne Annabi Adamu yake baban Annabi Muhammad. Ɗaya daga cikin sufaye yana magana akan harshen manzon Allah, ya ce wa inni, yana nufin manzon Allah, kamar yana magana ne da ma'anan yana hakaitarwa daga Annabi Muhammad. Ya ce ni fa wa in kuntu buna adama suratan, ko da kuna gani na a sura ni dan Adam ne, yes haka ne, amma wali fihi ma'anan, ni ina da wata ma'ana a cikin Annabi Adamu wanda shi kanshi Adamu shahidin bi ubuwati, ya shaida ni ne baban, ba jayayya, shi ma ya shaida ni ne baban nashi. Ta ina? Alqur'ani ya faɗa mana, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. In dai har Allah yana da ɗa, to ku dai ji da kyau, ana awwalul abidin, Ni ne farkon wanda ya fara wa Allah bauta, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. To da haka fa ana awwal abidin, malamai suka ce to akalla dai abin da ake nufi, da Allah yana da ɗa, a matsayina na bawan shi na farko ni zan fara sani kafin kowa ya zo ji labari. To ni sai na zo na ce muku bai da shi, ta yaya za ku mun gardama? An fahimci wannan? Da yana da ɗa, da ni ya kamata in zama ɗan shi, dan ni ya fara halitta. To ni sai na ce ni ba ɗan shi ba ne, bawan shi ne. In dai har ni ban zama ɗan shi, wa zai zama ɗan shi? To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa inni wa in kuntu ibn adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati. To da Allah ya ce mala'iku zan halicci Annabi Adam, zan sa shi ya zama halifa na a ban ƙasa. Suka faɗi abin da suka faɗa, sai suka koma suka yi wani submitting, suka tattauna yaya za a yi, menene manufa cikin wannan halittar da Ubangiji yawa zai wa wannan bawa. Sai suka tashi akan jawabin bayan taro shine inna lana'lamu la yakhluqu Allahu khalqan a'lama minna wala a'zama darajatan minna. Mun sani dai Allah zai halicci duk abin da zai halitta, amma dai mun san zai zama bai kai mu ilimi ba. Allah ba zai halicci wanda ya kai mu ilimi ba, ba zai kai mu daraja ba. Allah ba zai halicci wanda ya kai mu daraja ba. Wannan maganan da suka yi shi ya sanya lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu ya kawo shi gabansu, sai ce a wa'allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Ina maganan da kuka ce ba wanda zai kai, abin da zan halitta ba zai kai ku ilimi ba. Ga Adamu, ga carbi, ya suna wannan abun? Sai a tambayi mala'ika, mene wannan? Sai ce subhanaka la ilma lana. Sai a ce Adamu, me wannan? Sai ce carbi. Da Larabci kaza, da Turanci kaza, da Barbarci kaza, da Fulatanci, duk sai a gama. Sai a daga masa wannan. Mala'ika, me wannan? Ce subhanaka la ilma lana. Adamu, anbihum bi asma'ihim. Sai ce sunanta waya da Hausa, da Turanci kaza, da Larabci kaza, da Fulanci kaza, sai a gama. Shi duk wani abu da ka san yana da suna, sai da aka bijirar wa mala'iku aka ce ku faɗi sunan shi, suka kasa. Ce Annabi Adam faɗi sunan shi. Kaga yanzu ina maganan la ya khluqullahu khalqan a'lama minna, ina take? Da kansu sun yi itirafi, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Aka ce Adamu anbihum bi asma'i. Ilmi ya kare ko bai kare ba? Me ya rage? Sai daraja. Sai aka ce was qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama. Allah bai ce wa iz qala rabbuka li adama usjudu lil malaikati ba, sai ce usjudu ya ayyuhal malaikatu li hadzal khalqil jadid alladhi sammaytuhu adama. Ku yi sujjada wa wannan sabuwar halittar da na ambata, Adamu. Fasajadu illa Iblis. Sai suka yi sujjada banda Iblis. Iblis ya yi kiyasi ma'annas, kiyasi ya yi shi ko la kiyasa ma'annas. In dai ga nasi ana kiyasi? Ba a kiyasi. Allah ya ce ku yi wa Adamu sujjada. A kiyasi da ijtihadi, ijtihadi yayi. Ya halatta bautawa wani Allah? Akwai ranar da bautar wani Allah ya taba halatta? Akwai ranar da sujjada wa wani Allah ya taba halatta? Sai ya ga a'a, ta yaya gashi ina wa Allah sujjada, ina ma wani Allah sujjada? Sai ijtihadi, sai shi wallahi ba zan ba, da dai kai ne zan maka ya Ubangiji, na daɗe ina ma, amma Adamu kan ba zan ba. Wannan abin da yayi tunanin shi ya girmama Allah ko, sai Allah ya tsine mar. Fa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Daga yau har ranan kiyama kai tsinanne ne. Ba ta da gyara, an riga an yi conclusion wannan, an gama wannan file din, an rufe shi, an yi sign akai. Dan me? Saboda ya ƙi sujjada ga akwatin da aka saka hasken Annabi Muhammad, Annabi Adam. Shi yasa Sayyidina Al-Abbas da ya tashi faɗin matsayin Adamu, sai ce ai matsayin Adamu ya Rasulullahi hasken ka ne ai. Min qabli hadibta fi zilali wa fi mustawda'in Haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Wannan baitocin gaban Annabi Muhammad a Sayyidina Al-Abbas ya karanta. Annabi har yayi masa ijaza, yace qul la faddallahu faka. Sayyidina Al-Abbas me yace? Yace ya Rasulullah, tun kan Allah ya halicci sama ya halicci ƙasa, tun kan Allah ya halicci komai, duk wani abu da sunan shi alkaunu, qabla al-khaliqati ya Rasulullah ibta fi zilali. Allah ya halicce ka, ya aje ka a cikin wasu hijabbai ka daɗaɗa. Daga nan sai aka halicci Adamu. Bayan nan an halicci mala'iku, an halicci duk abin da za a halitta, amma har yanzu haskenka yana cikin hijabbai saboda ba a yi frame na akwatin da za a saka ka ba. Sai aka halicci Adamu, shine akwati na farko da aka fara kunshe haskenka a ciki ya Rasulullah. Da aka aje Annabi Adamu cikin mustauda'u, sunan shi akwatin ajiyar haskenka ya Rasulullah. In ji Abbas fa, shine akwatin ajiyar haskenka ya Rasulullah. Fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu fa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Shine abin da Abbas yake nufi. Yace summa habatal bilada qulna habitu minha jami'an. Shi ya ce summa habatal bilada, sai ce sai ka sabko ƙasa ya Rasulullah. Bai ce Annabi Adam ya sauko ba, saboda ya san shi Annabi Adam akwati ne. Yanzu idan ka zubo shinkafa a buhu, sai ka zubo fulawa a buhu, sai ka zubo masara a buhu, sai aka tare ka aka ce me a nan, za ka ce buhu ne, sai ka ce masara ce. Me wannan? Sai ka ce fulawa ce, amma zahiri buhu ne. Amma ka san da kai da wanda yake tambaye ka duk ba sa damuwa da buhun, abin da ke cikin buhun suke lissafi da shi. Shi yasa sai Al Abbas ya san Allah, muradin Allah shine Annabi Muhammad. Shi yasa yace sun mahabbatal bilada, bai ce sun mahabbata Adamu bila Adamu albilada wa anta fi sulbihi ba. La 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 la, akwati ne Annabi Adam alaihi salam. Kar a ce na kaskantar da darajar Annabi na ce akwati. Ni na san masu saurari na sun san me nake nufi. Ba ina faɗa bane dan kaskantar da darajar wani annabi. Mu imanin mu, aqidan mu, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Amma fa wannan ba zai hana mu ce annabawa Annabi Muhammad ya fi su duka ba. Wannan ba zai hana mu ce manzanni Annabi Muhammad ya fi su duka ba. Wannan laisa tafariqan bainal anbiya. Dan me? Domin Allah da kanshi ne ya faɗa, walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'din tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Ina fata ana fahimta me nake faɗa. Dan haka Annabi Adamu sun mahabbatal bilada, dan me? Shine firam din Annabi Muhammad, akwati ne da aka saka hasken manzon Allah a ciki. To yau dalilin akwatin da aka sa hasken Annabi Muhammad, Allah ya tsine wa shugaban fadar mala'iku a lokacin, shine Iblis. Aka yi masa resigning, aka kore shi, aka tsine masa kafin Annabi Muhammad ya zo su yi sa'insa. A'a, inda aka sa hasken manzon Allah yau da wannan akwatin bai ma san me a ciki ba shi. Bai sani ba. Dan da ya san menene a ciki, ya san shine ar-rahmatul muhdat, ya san shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma shi ma yana buƙatar Rahman nan, wallahi ba zai canza ba. Zai duka ya bi shi ko dan abiyari ma a sha kiɗa, ko dan ya san cewa in bai bi manzon Allah ba, shi da Rahman Allah an yi hannun riga, wallahi da ya bi shi. Sai Allah ya lulluɓe li yaqdi Allahu amran kana maf'ulan, sai ya lulluɓe hasken manzon Allah cikin Adamu, sai ya ce zo bari in fara gwada ka da wannan hijabi. Hijabi, Allah ka raba mu da hijabi. Dan ko ƴan wuta ma an tambaye su ma a menene a kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun thumma innahum lasalu jahim. Hijabi, hijabi. Al'ummar musulmi da Allah ya fifita akan har mala'iku, kai saboda Adamu Allah ya tsine ma shugaban fadar mala'iku a lokacin. Da Allah gwamnati ne za mu lissafa, misali mai misali sai a ce chief of staff na fadar Allah shine Iblis a lokacin. Yau saboda sabon wani minista da aka ɗauka a ministry, Allah ya tsine ma wannan, misali nake da gwamnati, Don mutanen duniya su gane me nake misaltawa. Yau da Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita banu Adam akan dukkan halitta ga baki ɗaya da nassin Alƙur'ani, menene sirrin ɗaukakar banu Adam? Annabi Muhammad. Annabi Muhammad da cikin mala'iku ya zo, da a ce mala'ika ne, lokacin da kafiran Makka suke ta surutu, me zai hana inda gaske ne a aiko musu mala'ika, sai a aiko musu mutum ɗan uwansu? Sai Allah ya ce, a walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Ko mala'ikan ne na aiko shin, sai na mai da shi mutum dan ya iya magana da ku. Ina yawan ba da misali, ba mala'ika ba fa, ɗan ƙaramin aljani fa ɗayan mu zai gani shi na shiga uku, sai su aran mu sun ba da gudunmu an yi warƙiyya. Ba mala'ika ba, ɗan ƙaramin aljani wanda in ya ga aljani ya ruɗe, ya zaton ka in mala'ika zo ce kai zo na, Allah ya aiko ni ga sako, kai ka ma tsaya balle ka ji saƙon. Waɗansu suna ruɗewa, sai ka ji suna wai ai wane ne, suna dogaro da ayar qul la aqul lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqul lakum inni malak. Su suna ɗauka wannan wasu ayoyi ne da ya kamata a riƙa karanto su ana tuna mutane dan kar su je su yi guluwi cikin Annabi Muhammad. La ilaha illallah. Al-Imam Yusuf an-Nabhani ya ce wai kai a Annabi Muhammad kake maganan guluwi? A maganan manzon Allah ya ce ainal guluwi wal gulawa'u. Ana maganan guluwi, ana maganan wani, amma a annabi kake maganan guluwi? Ina guluwi yake? Na masu guluwi ana maganan manzon Allah. Ai in ana maganar annabi, suna abin da duk za a faɗa takaitawa, ba maganar wuce iyaka ake cikin manzon Allah ba. Wai ina iyakar take? Ina iyakar take? Wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙi yarda da musuluncin wanda ya kaɗaita Allah sai ya haɗa da Annabi Muhammadu. Da za ka ce la ilaha illallah kai shiru, in za ka yi duk ibadar duniya ba Muhammadu Rasulullahi, Allah bai ansa ba. Amma da za ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, malamai da suka ce ka shiga musulunci ko ba ka faɗi la ilaha illallah ba. Amma ka ce la ilaha illallah ka yi barin Muhammadur Rasulullahi, baka shiga ba. To wai wanda yake da wannan matsayin, ya ka gane mai iyaka a nan? Kai yanzu ka hararo iyaka wanda da zaka cire la ilaha illallah ka faɗi Muhammadu Rasulullah za a shi musuluncin, amma ka bar Muhammadu Rasulullah ka faɗi la ilaha illallah ba za a shi musuluncin ba. Wai kai ka hango iyaka? Kai yanzu ka hangi iyaka a wanda yayi aiki Allah ya ce ba kai ba ne ni ne, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Kai yanzu ka hangi iyaka a wanda ya gaisa da mutane hannu da hannu, Allah ya ce ba kai ka gaisa ba, ni na gaisa, hannun nan ma da ake gani na wani. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi, kuma yadu Muhammadin ne fa. Kai a nan duka hangi iyaka? Ka hangi iyaka cikin wanda Allah ya haɗa zamirin shi da nashi, Allahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu. Ka hangi iyaka a cikin wanda Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, mutaba'atu hiya mahabbatullahi tabaraka wa ta'ala. Ina ka samu iyaka a wannan? Shi yasa ya ce ainal gulu wal gulawa'u. Dan haka kar ka taɓa tunanin wani matsayi na ɗan adam. To idan ka gane wannan ɗan adam da duk abin da ya zama, ya zama wannan ne saboda me? Saboda Annabi Muhammadu ɗan adam ne. Kamar yadda na faɗa, da manzan Allah mala'ika ne, da duk mala'iku sun fi abin halitta. Ba zan yi misali da wani abu ba in ce da manzan Allah halitta kaza ne, in faɗi wata halitta kaskantacciya bai kamata in raba da manzan Allah ba, amma ina so in faɗa ma ko ita ɗin da a wannan jinsin manzan Allah ya fito, da wannan jinsin duk yadda ake ganin kaskancin ta yanzu ita ce mafi ɗaukakar halitta a wurin Allah. Saboda yanzu manzan Allah ya ɗau frame, ya ɗau shabahi irin, ya ɗau shabah jiki irin wannan halittar da ya zama, ya zama mutum, sai ɗan adam ya zama shine mafificin halittar Allah da nasa Alƙur'ani, wal karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Idan muka yi gaba, annabawa ana ce mana mafifitan annabawa daga Annabi Muhammadu sai wa?
Sai Annabi Ibrahim. Daga Annabi Muhammadu sai Annabi Ibrahim. Me yasa Annabi Ibrahim ya samu wannan fifikon? Me yasa? Annabi Muhammad, duk a annabawa, in ka cire Annabi Adamu abul bashar, a wanda manzan Allah yake cewa baban shi sai Ibrahim. Ana cewa abul anbiya'i, abul anbiya'i, haka ne, amma a kasancewar shi abul anbiya'i akwai wani sirri mai girma da zai nuna maka wane ne Annabi Muhammad. Tunda Allah ya aiko Annabi Ibrahim, daga kan shi ba a ƙara yin wani annabi ba sai ya fito daga zuri'ar Annabi Ibrahim. Daga kan Annabi Ibrahim, duk inda ka samu wani annabi, in ka ji an ce ba jinin Annabi Ibrahim ba ne, to ya zo kafin Annabi Ibrahim ne, ko sun haɗa zamani kamar Annabi Lutu. To amma ko Annabi Lutu ya suke? Ɗiyan ammai ne ko ɗiyan ammoma ne ko? To amma daga kan shi in ka yo ƙar, kowa za ka ga nasabar shi tana komawa kan Annabi Ibrahim, dukkan su gaba ɗaya. To mu tambayi kanmu, Annabi Ibrahim ɗa nawa ya haifa? Biyu. Dukkan su gaba ɗaya. Domin Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub. To Annabi Yaqub alaihi salam, dukkan annabawan kuma suna komawa kan Annabi Ibrahim ne, ta kan Annabi Yaqub, daga Annabi Ishaq, daga Annabi Ibrahim. Dukkan su banu Isra'ila ne, dukkan su. Shi kuma shine Isra'ila din, shi Annabi Yaqub shine Isra'ila. Wani aiki ne Annabi Ibrahim wanda tarihi ya fi ambata, shi ma Annabi Ibrahim ya fi alfahari da shi, wanda ya wa Allah? Gina ɗakin Ka'aba. Shi da wa suka gina ɗakin Ka'aba? Shi da Annabi Ismail. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna. To dan Allah mu kula da wani abu. Da suka gama wannan aikin, suka kaddamar wa Allah da wannan hidimar, suka kare successfully, sai suka yi addu'a, Allah ka amsa mana. Ma'anan shi, idan ka amsa mana muna da buƙatar wani tukwici. Sun yi addu'a. Me addu'ar da suka yi bayan nan? Rabbana wa ba'as fihim rasulan. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum. Nan garin na Makka da muka yi wannan hidimar, muka kaddamar da ɗakin Ka'aba, ya Ubangiji, taqabbal minna, ka amsa mana. In ka amsa mana, muna roƙon tukwici. Me tukwicin? Wa ba'as fihim, ay fi ahli makkata, ahli hadha al-makan alladhi banayna fihi al-baita, ahli hadhihi al-qarya allati sabaqa an qala Ibrahim rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liqimu salat rabbana waj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. To dan haka da ya ce fihim, ay fi ahli hadhihi al-qarya, fi ahli hadha al-wadi alladhi ghairi zi zar'in. Allah muna roƙonka ka aiko da rasulan. Mu riƙa kula da dilalan, akwai inda nake so hankalin mu ya tarkizi akai. Wa ba'as fihim rasulan, ba rusulan ba, ba manzanni ba, rasulan, rasulan. Kuma rasulan din ya zama minhum, dan nan ne, ba daga wani wuri za a aiko shi ya zo ba, minhum. Annabi Ismail da shi da Annabi Ibrahim su suka haɗu suka yi wannan roƙon. Da Allah ya tashi ansa wa Annabi Ismail ya kuma ansa wa Annabi Ibrahim, sai ya haɗa su su biyu, sai ya ba su Annabi Muhammadu.
Shi kuma Ibrahimu ta tsatsan shi sai aka yi ta ba da annabawa, amma ba ruwan Ismail da wannan issue ɗin. Ishaku wanda bai zo ya halarci wannan aikin ba, ba da shi aka yi aikin ginin Ka'aba ba, amma shi ma ɗan babban mutum ne, kuma baban shi yayi wani babban alkhairi, shine Ibrahimu. Zaton ka za a bar shi haka? Sai aka ce to kai ma ga alhaki ido, ba za ka samu tukuicin abin da aka roƙa ba. Su abu ɗaya tak suka roƙa, rabbana wa asfihim rasulan minhum, annabin da za ka aiko ya sa ɗan nan ne, kuma yana da nasaba da mu. To kai da baka zo aikin ba, amma babanka da yayanka suka yi, kai ma ga alhaki ido. Sai aka tara dukkan annabawa sai aka ba Ishaq, dukkan sa matsayin alhaki ido ne. Shine nake so mu kalli gabar dukkan abin da aka ba Annabi Ishaq a matsayin kaman tunda baka zo ba, kai ma bai kamata bar haka haka ba, ga dan percentage. Bai zo wurin ba. To tunda amma ƴan uwanka ne da mahaifinka da yayanka suka yi, kai ma ga percentage, kana barka haka nan, bari a percentage ɗinka a baka annabawa dukkansu, amma tukuici percentage. Menene gabar principles ɗin? Shine Annabi Muhammad. Da haka shi yasa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, Annabi Muhammad kawai suka roka. Yau Annabi Ismail sai ya zamana shi a tsatsan shi annabi ɗaya tak aka samu, shine Annabi Muhammad. Kenan da zaka kula, da za a ce maka in ka kalli wannan siyakin, za ka ɗauki dukkan annabawan da kan Annabi Yaqub, abin da ya zo kan har kan Annabi Isa akhirur rusuli qabla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗora a skeli, to su ne percentage ɗin kwangilar samun manzan Allah. Ka san ko percentage a kwangila nawa ne? Ɗan wani abu ne ake cirewa a ƙa'ida, bai wuce 10% ba a kwangila, in dai ba irin ta Najeriya ta cuwa-cuwa da ake yi ba. A ƙa'ida dai za a ce 10%. Amma menene da tija me suka roƙi Allah? Rasulan, ba rusulan ba, rasulan. Wane ne rasulun ɗin kai a zatanka? Annabi Muhammad. Haka dukkaninsu in ka tara su a gefe, ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe, zaka gane wannan ma'anar da nake son isar mana. Annabawan fa wanda a cikinsu biyu ulul azmi minar rusul ne, Annabi Isa, Annabi Musa. Ɗaya daga cikinsu aya ne daga ayoyin Allah. Wa dhakur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wal naj'alahu ayatan. Nan ne gaban da nake so yanzu. Wal naj'alahu ayatan. Mun yi haka dan mu sa shi ya zama aya, ayan Allah ne. Shine ruhin Allah. Fatamassala alaiha, fatamassala basharan sawiya. Qala ni a qalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta qala min rasul rabbiki ya barki ko a shine dai. A mene ne? Ina so in ka maganar ruh. Shine dai ruhun Allah tabaraka wa ta'ala, Annabi Isa. Daya kalimullahi ne. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, mene ko? Wa Musa wa Isa. A'a. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Ayyuba, Yunusa, Haruna, Sulaiman. Kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa awhayna ila Ibrahima wa Isma'ila. Wanda yake wa kallama Allah Musa taklima ko rusulan mubashirin wa munzirin Allah kullu nasi annas la hujjatun ba'da rusul kana Allah. To wa kallama Allah Musa taklima ko wa kallama Allah Musa takliman.
Kalimullahi. Amma dukkanin su ka kalli ta inda suka fito, wannan layin, wannan can ɗin, ɗaya ɗin nan tamkar da duka shine sirna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanayin lokaci, na gana nuna mun lokaci. A insha Allah zuwa gaba za mu sake ɗaukar wata gaba, ƙila mu ɗauki gabar garin Makka, duk matsayin da ya samu, me sila, menene dalili? Shine Annabi Muhammad. Mu kalli Madina, mu kalli zamanin da manzon Allah ya zo, mu kalli mutanen da suka rayu tare da Annabi Muhammadu, mu kalli waɗanda suka zama su ne iyalin manzon Allah, mu kalli littafin da Allah ya saukar wa manzon Allah, mu kalli yaran da Annabi Muhammadu ya magana da shi. Duka waɗannan za su ƙara fito mana da wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna fata wanda daga ƙarshe ina so in zame akan tsarkin nasaba da wannan iyayen na Annabi Muhammad da ake ta magana akai. Shine natijar wannan silsilar da nake son mu ɗauka. Ina so wato mutane ba su san annabin ba ne, shi yasa har aka koma rigingimu ma akan wai waɗanda suka haife shi menene makomarsu. Ai da ka gane Annabi Muhammadu bai taɓa raɓar abu ba sai abun yayi arziki. Kai a zatanka annabi ya taɓa raɓar abin da bai arziki ba? Taguwa fa, taguwa, ina yawan buga wannan misalin. Taguwa ta ɗauki manzon Allah daga Makka zuwa Madina da zai hijira. ‘Yan kwanaki lokacin da ya sauka a Madina, mutanen Banin Najjar suka yi ta gudu, kowa yana cewa, "Ya Rasulullahi, sauka gidana, ya Rasulullahi, sauka gidana." Ba haka ba ne? Me aka ruwaito mana? Manzo Allah cewa ya khalluha fa innaha ma'mura. Taguwan nan ku ƙyale ta, ita yanzu dare take an sa umarni daga Allah. Fa innaha ma'mura. Yau ta zama Allah yana magana da ita dan ta ɗauko Annabi Muhammadu dakon kwana 11 daga Makka zuwa Madina. Shikenan ta zama abuyar zance da Allah. Yau Allah da ita yake magana, umarni yake mata, khalluha fa innaha ma'mura. Kuma ta zama cikin dabbobin da za su shiga aljanna, tare da Allah ma bai hukunta dabbobi a aljanna ba. In an gama hisabi dabbobi za su koma ƙasa. Amma a haka tunda kututturan dabino manzon Allah ya taka yayi huɗu ba akan shi, da aka cire shi aka yi mimbari ko aka mai da shi gefe, sai aka jera kuka. Manzon Allah ya zo ya dafa shi ya ce, "Me kake so? Kana so in sake dasa ka ka koma cikakken ice, ko kana so in sa ka a aljanna?" Kututturan dabino. Dan me? Saboda kafafuwan manzon Allah sun taka shi, Annabi Muhammad. Alqur'ani ya fi dukkan littafan Allah. Ka ji ba, littafin Allah Zabura, littafin Allah Attaura, littafin Allah Injila, ko littafin Allah Suhu Ibrahim, littafin Allah Suhu Musa, littafin Allah Suhu Idris, ko? Amma su ba zancen Allah ba ne, amma ya kai Alqur'ani ya fi su. Saboda bambancin zancen Allah zuwa ga Annabi Musa, zancen Allah zuwa ga Annabi Isa, zancen Allah zuwa ga Annabi Dawud, zancen Allah zuwa ga Annabi Idris, zancen Allah zuwa ga Annabi Ibrahim, zancen Allah zuwa ga Annabi Muhammad. The difference is clear. Sai zancen Allah, wani sashen zancen Allah ya fi wani sashen zancen Allah a yadda aka raba haka. Don me? Bi itibari man nuzila ilaihi. Shine kawai. Diba da wa aka ba. Shine fifikon Qur'ani akan sauran, ba dan sauran ba zancen Allah ba ne wasu. Zancen Allah ne, amma tun da wannan ne zancen Allah da yayi da Annabi Muhammadu, ya fifici zancen Allah da yayi da Annabi Musa. Akwai buƙata lallai al'umma su sake bita musan wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda lokaci kamar da na faɗa, za mu takaita haka. Ban sani ba inda tambaya ko ya take.
Mataki ya kamata al'ummar musulmi su ɗauka don ganin daƙile wannan irin fikirar da wayannan mutane suke ta yaɗawa a duniya?
Na'am. Wato matakin da ya kamata al'ummar musulmi su ɗauka don daƙile irin wannan afkar ɗin shine su yi amfani da abin da hadisin Sayyidina Ali ya faɗa ɗin nan: "Addibu auladakum ala thalathi khisalin, hubbi nabiyikum." Kaga shi ya fara faɗa. "Wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an." Domin ita zuciya empty ce. Duk abin da ka fara zuba mata, to abin da duk ya biyo baya zai gurɓata da wannan abin da ka zuba ne, zai cuɗanya da wannan abin ne. Shi yasa mai risala ya ce Mafi zuciyar da aka fi yi fatan alkhairi ita ce zuciyar da sharri bai fara shigar ta ba. Don haka dole ne yanzu ka yi mu'amala da mutanen da za su caza zuciyarka da san Annabi Muhammadu kafin komai. Kar ka yarda ka je ka rabu al'ummar da har ma za su riƙa kokwanton wai tun daga Bakara har Nasu ba inda Allah ce a so Annabi. Yanzu wanda ya yarda har ya iya buɗe baki ya fuskanci mutane da wannan kalma mai cike da haɗari, me kake tunani in ka bi shi tafiya ta yi nisa? Zai zauce maka Annabi Muhammadu ma fa kaman kowa ne fa. Qul inna ma ana basharun mithlukum, ya haƙiƙi ce. To lallai hanyar daƙile wannan, al'umma su tashi tsaye su ci gaba da faɗa wa al'umma wane ne Annabi Muhammad, menene ya wajaba al'umma su itikadi su san shi dangane da manzon Allah. A fara intilaki daga cewa Annabi Muhammadu Allah bai yi ba kuma ba zai yi wani abin halitta kamar shi ba. Sannan a yi intilaki daga nan zuwa cewa duk abin da kaga ya yi daraja to ya rabu da Annabi Muhammadu. Duk abin da kaga ya lalace ya nisanci Annabi Muhammadu. Idan maganar ɗaukan ilimi ne, to kuzil asla kulil asla min kulil asla min kulil nahl min aslin musaffan wala tasal anin nahli, kul shada min aslin musaffan wala tasal anin nahli. Ma'ana ka je ka ɗauki ilimi daga malamai na Allah. Samun waɗancan malaman shi yanzu dan Allah dan Annabi. Hadisin inna abi wa abaka finnar ba yana cikin Muslim ba? Tun ba da shekara 1100 wajen uku yana da rubuce, ko da 200 da wani abu yana da rubuce. Hadisin inna abi wa abaka finnar malamai ba san shi ba ne, amma da ke wancan zamanin malamai ne wanda suka cika da zuciya mai son manzon Allah. Ɗalibin ilimi zai yi karatun shi ya ƙare ma bai san da wata shubuha irin wannan ba. Da sun zo fassara maka inna abi wa abaka finnar sai ce Abu Lahab. Qur'ani ya tabbatar tabbace da Abi Lahab wa tabba magani an Umar ma sai sala naran. Daka inna abi Abu Lahab shi ke nan wa da wasa ba za su yarda su jefa maka wata shubuha da za su dame ka ba. Amma wai yau an zo da da'awar ilimi, shine hudubar da na yi satin da ya wuce ranar Juma'a. Wai da da'awar ilimi fa ake wannan maganar. Wai ilimi ne, wai nassi ne, wai dalili ne, wai alwuqufu ma'an nas ne, wai bin sunna ne. Subhanallah. To dole sai an kiyaye irin wannan, a san daga ina za a shi ilimi, a san da wa za a yi tare. Manzo Allah ce fal yanzur ahadukum man yukhalil, kaga wa za ka mayar da shi abokinka. Ka san kuwa duk mutumin da zai nuna iyayya da manzon Allah ko jifar asalin manzon Allah da munanan maganganu, an gama rigima da su akan Azara, an gangaro kai bari su gaya mana ka ba Azara ba, mubasharatan wadda ta ɗau cikin manzon Allah ta haife shi da mahaifin shi nan, su ma fa duk abin da kuke jin tsoro a faɗa dan an faɗa wanda su na ilimi. Subhanallah. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tsare imanin mu insha Allah. Ba wani tambaya ko? Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.